Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Shanshani. Shirin Shanshani shiri ne da kan zo mai kallo a wannan kafa ta Liberty TV da ke Abuja, fadar gwamnatin tarayya. Sunana Najif Mustapha Bawa Tsafe. A yau nake farin cikin kasancewa da ku kuma a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Shanshani, inda yau za mu kasance tare da shehun malami Farfesa Audi T. Giwa na Jami'ar Jihar Kaduna, a shugaban a tsangayar fasaha, kuma Farfesa a harshen Turanci, da za mu kasance da shi a wannan shiri. Na san wasu za su ɗauka kila ko za a tattauna ne tsakanin Turancin Ingila da na Amerika ko wani abu. To ba abin da za mu diba ba ne a yau. Za mu yi nazari ne akan tarihin Dr. Alhaji Mamman Shata, ganin cewa Shata a yau kusan ce shekaru 23 kenan, domin a ranar Asabar 18 ga watan 6 na wannan shekara Shata ke cike shekaru 23 da barin duniya, wacce ta daidai da 18 ga watan 6 1999. Farfesa, muna maka barkar kasancewa da mu, duk da yake mun gamo da kai a rediyo, kuma gashi mun sake dawowa nan ɓangaren talabijin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Farfesa, kamar yadda muka fara a can ɓangaren rediyo, za mu kalli abubuwan da suka shafi tarihin Shata da kuma a waƙe-waƙe, da kuma shin a ku a nazari irin na ilimi ya kuka kalli waƙoƙin Shata, ganin cewa Alhaji Mamman Shata yau shekara 23 baya duniya, yadda muke cewa duk wani ɗan shekara 30 a yau bai ma san Shata ba.
Kwarai da gaske. To alhamdulillah, wato a ɓangaren mu na malinta da koyarwa mun ɗauka cewa duk ɗan adam ya fi ƙwarewa akan abin da yake so. A Mamman Shata dai kowa ya sani, to yana yaro ya sa kansa cikin waƙa, ba ko ya yi ba. Ya zo ya iya, ya zo ya fice, ya zo babu kamar sa a duniya. To sai ya zamana ni kuma ɗin nan tun ina yaro ba a koya mun ba, ba a sa ni ba, nake ƙaunarsa, ina jin waƙoƙinsa wajen wata yaya ta da girma a hannunta. Ko mai aka yi mata na yawan jin waƙoƙinsa. To a nan ka san yaro nan da nan da kuma abun na da daɗi, sai na ɗauka. Da na zo na kuma girma sai na gano cewa ai waƙoƙin ma ba nishaɗantarwa kawai suke yi ba. Akwai darussa sosai da dama, akwai wa'azi da dama cikin waƙoƙinsa. Sannan kuma akwai wata basira da Allah ya ba su da muka farka muka girma muka gani cewa sai an tona a duniya kan insha Allah ko an tona zai wuya a samu kamar sa. Alal misali, wannan ba tsawantawa da shi ba, ina ɗan primary school ake fira shi a gidan rediyo kamar haka yadda ake Ƙwarai da gaske, ina primary, wato wurin 1970 kenan haka.
Shi Alhaji Mamman Shata? 1970, shekara kusan 52 kenan baya.
Yawwa, insha Allah.
Na'am.
Sai suna fira, sai ba zan iya tunawa ba su firar da shi ba, sai aka ce, "Alhaji Mamman Shata, yanzu da gaske ne kana iya komai waƙa?" Ya sadda kai ya ce, "Insha Allah." Aka ce, "Komai za ka yi mai waƙa?" Ya ce, "Eh." Sai ce, "To ga kamara nan, kai mata waƙa." Wato kamarar da ke ɗaukan hoto.
Yanzu haka wacce ke ɗaukar
Kwarai da gaske, a ido bata mantawa ba.
Na.
Wallahi cikin sakan guda kawai sai muka ji akwai kamara mai ɗaukan hoto.
Taken ta kenan cikin
Nan da nan sai makaɗa suka ɗauka, sai an shi zai kama guda nan ɓari, guda nan ɓari, yan kamara mai ɗaukan hoto. Wallahi ban mantawa da wannan abu.
1970.
Insha Allah. So ajabin da ya bani shine bai koya ba, bai san za a yi ba, bai shirya ba, yan aikin ba su shirya ba, makaɗan ba su shirya ba, amma nan take aka yi, ta kuma daɗi, ta yi kuma daɗi.
An zo mashi a afke.
So tun daga lokacin ƙauna ya shiga tsakanin da shi. So na zo malamin makaranta, kuma Allah ya sa ni shiga cikin fannin fasaha, sai muna lura cikin mutanen da muke karantawa, littafai ne yawanci muke koyar ma yara da waƙoƙi. Sai muka ga cewa yawancin masu littafan nan sukan yi a yi ta gyara, a buga nan, a yi nan, mu koya ma yara fassara, mu koya ma yara sharhi. Mawaƙa hakan nan, kowane mawaƙi ka kira shi ka ce ana karanta shi, za ga waƙoƙin shi a rubuce, wani sa'an ta maimaitawa ana iyawa. Saboda ai aka zo kan Shata, shi kan ko shi kashi bai iya maimaita waƙansa a kullum, kawai a wurin yake nan take. Saboda haka kaga kenan wani abu ne na daban, banda yawan su kawai, yawan waƙoƙin Shata fi sabilillahi ba su lissafa.
Duk da yake an ce ƙididdiga ta ce yanzu akwai 10,000 wanda suke kan faifan kasa
Ka bar sai sun gama gobe da safe su ji wata Tunda akwai jama'a bila adadin wanda ba har yanzu ba a san su ba, suke da waƙoƙin Shata tun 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 tun.
sabuwa.
Wasu sun mutu, ya ba su san ko mai akwati ba, sai daga ba su ƙasar ƙasar na Shata.
So ba su gama fitowa ba har yanzu.
Gidan rediyo ma bai ɗauke ta ba.
Har yanzu.
Tunda an yi ta a can wurin, an mai a kasa, kuma an bata nan.
Dama ce shi.
Kuma shi bai sake maimaita ta ba.
Bai Ta zo yau insha Allah.
To Profesa, yadda waɗannan al'amuran suke kasance, duk da yake masu kallon mu za ku iya turo mana sakonnin ku a cikin wannan shiri akan lamba 08065908445, 08065908445. Na samu baban gida zai rubuta muku wannan lamba da ake turo saƙonni akan akwatunan talabijin ɗinku. Farfesa, waƙoƙin Shata da kuma shahara shi da ya shahara a duniya da kuma yadda ya fara a waƙar shi tun lokacin Turawa suna mulki har aka zo 'yan siyasa suka karɓa, har soja har waye, babu abin da ya gagare shi ya waƙa. Na ji tattaunawa da aka yi da shi a muryar Amurka 1989, inda yake cewa ko da a da can lokacin bara don yaƙi da Allah ya yi a can mun zai iya yi musu waƙa. Ya kake kallon fasahar Shata?
To ai shi ne ke gaya maka, al'ajibi ne in ka tuna akwai da ke ba kansu kirari ne, ba na bori.
Ba na tsafi.
Ba na tsafi.
Cikin bakan nabi yake.
Cikin bakan damiya, kuma haka Allah ya yi ni. Da ya yi ni kawai ya yarda, da ya yarda kuma ya tsare ni. Wato kan kenan duk wanda ya wannan imani a ko ina gaban shi ba zai faɗi ba, abin da ya sa a gaba zai yi nasara a kansa. Sannan ba wani ɗan adam ko maluki da zai zo ya mai zarra abin da ya sa, saboda mene? Da Allah ya dangana. In ka tuna ko ta waƙa sa tsaga Annabi Muhammadu, duk wanda ya tsaga Annabi Muhammadu ya yi babban bango.
Ya ɗau babban bango.
To shi wannan bangon shi ne ya kare shi. Saboda haka ko yau aka kira shi, to ai yanzu ma ba shi a duniya, amma ya shafe intanet, ya shafe YouTube, ya shafe TikTok, duk inda ka je bai fa da rai. To kai tunani a ce yana ma da rai. Magana waƙoƙin mutanen da aka yi cancan na tarihi, wallahi tallahi har yanzu wani ƙwararren tarihi bai san tarihin da Shata ya sani ba. Ko ni ina jin waƙoƙin jihar Katsina, ina jin labarin su Gwagware Habu, ina jin labarin su Dan Waire. To ai sai da na ji a bakin Shata kafin na gansu a littafi.
A cikin waƙar da zaki cewa wai tun za tun kan ana hanna marudu.
Yau to gani sai ka je ka shiga cikin tarihin musulunci na addini, za ka zo kan suwaye kan ana suwaye da marudu. Yawanci ko suna jin daɗin waƙa ne, amma duk abin da ya kira za ka gane tasiri a rubuce a cikin.
To saƙonnin ke da mutane ma ba su gama fahimtar saƙonnin da ke cikin waƙoƙin Shata ba?
Har gobe. Saboda menene? Daɗin waƙoƙin Shata ya fi darasin da ke cikinsu daɗi. So sai a shafe ka kana jin daɗi, kana rangaji da kai, a ainihin saƙon kila ba za ka ji shi ba har abada.
Farfesa Aure Ciki, ya kalli yadda Shata kan a shirya waƙa da kuma bayananta, sannan kuma ba tare da abin da ake cewa hazar ko wani a hawan gwaji kafin kila a je ga ita wannan waƙa ba. A wasu makaɗan an hira da su da kansu sun faɗa, wanda sun shahara, sun ce sukan je daji ma su yi ta maimaita waƙan, su yi ta maimaita waƙan har su ji sun kama ta ta tafi. Kamar ɗan ana ce Malam Jato Albarkawa ya fira da shi 1982, inda yake faɗin cewa yakan gaya ma mahaifin shi ana ce, sannan kuma su je daji su yi ta buga wannan waƙa kafin daga baya su zo su hau inda za su yi ta.
Ta yi ƙwarai.
Ya kake kallon wannan?
To kaga su waɗannan mutane ne masu gaskiya, ba su cire ƙarya ba. Muhammad Gawa Filinge, Allah ji ƙanshi, shi ma a ba shi waƙoƙin shi kan faɗa, yakan shiga daji ya ta gungumin waƙoƙinsa, in ya fito ya sa yan amshinsa su yi amshi, sannan suka ga waƙa ta tafi daidai. Mawaƙanmu na Hausa duk ba wa da dukkansu kwasa ya gwada wannan. Na yi jin kwan-kwan aka taɓa fira da Rarara ke cewa shi waƙan shi bai gwada menene, bai mai kika shi da Hausa, bai rehearsal.
Kamar Kamar hawan gwaji.
Ai ka san idan za ka yi waƙa da ƙafiya, to baka isa ba, duk basiranka sai ka rubuta, sai ka rehearsal. In har za ta yi kafiya ta yi ƙarshe mai amo mai daɗi a ƙarshe, sai ka gwada. Shata bai damu kansa da kafiya ba, bai dami kansa da dokar waƙa ba, burinsa ɗaya, waƙa ta yi daɗi. Duk ko ta inda za ta fito ta yi daɗi insha Allah.
Ko ya zai saba jiyo ta.
Ko kowane Hausa ne, kowane Hausa ne, ba Zazzaganci, ba Katsinanci, ba Sakkwato, kai wani Hausa ba ka sani ta fito.
Zai bugo.
Zai kuma ta shiga kuma za ta yi kyau.
Da akwai da ke cewa gobe ya wannan, gobe ya wannan.
Ka gani ko gobe uwar aka ke ka gani a wani Hausa. To haka yake. Wato so kaga wato ba mu'jiza ba ce, basira ce Allah ya baka, ya riga ya baka. Kuma kamar da na faɗa a firar mu ta rediyo, maganarsa ba ƙarya ba ce, ba za ka samu kamar sa ba har abada.
Shi da kanshi ma ya kira ya ce fa da kanshi waƙa ta kare. To kuma daga baya ni kana nuna da sun ce to wai yanzu ina masu basira suke?
Ƙwarai da
Ya ce daga kansu waƙa ta kare.
In dai irin wannan ne ta ƙare. Kuma ka bayan mutuwar shekara 23, mawaƙa nawa aka samu, duk ina suke?
23.
Masu kwaikwayo nawa aka samu, duk ina suke?
Shi gashi an ce bincike ya nuna ya yi tsawon zamani na waƙan ma an ce kusan shekara 63.
Yana yi.
Fiye da rabin ƙarni.
Yana bai kuma taɓa gazawa ba. Ka gane? To kuma ba wani mutum, ba wani mahaluki da Shata ya buɗe baki ya yaba, ai ya maimaita abu mai kirarin sa ne.
Shi abin da tsangaya ke faɗi.
Eh, ba wani wanda aka yaba ya lalace.
Ce duk wanda ya buɗe baki ya ba ta har abada.
Ka gani, na baka misalin cewa duk wasu mutanen da aka ɗauka a ƙasƙance, Magaji Mai Ido Ɗaya misali, ya kira shi ya mara shi shugaban yan kamasho, ya ɗauki sarkin tasha ya mara shi sarkin Kano. Ya duk waɗansu mutane za ka ɗauka wasu gagarumin mutane ne, direba, duk wani direba Shata yi mawaƙa, kai sai ka ɗauka majalisar sama ke tukawa.
Yanzu dai Farfesa, kamar ka aminta da cewa kenan a waƙar Shata ta kan iya ɗaukaka mutum kuma ta kamba shi kuma ta mai da shi wani matsayi.
Ta ɗaukaka shi kai ta kai shi ya wuce matsayi.
To a wasu wurin ma kenan.
A wuce wurin gidan rediyo da kanku yanzu ya Magaji Mai Ido Ɗaya ɗan kamasho ne. Wallahi ranar mutuwarsa duk gidan rediyo sai aka ɗauka Magaji Mai Ido Ɗaya rasu. A wajen professor na turanci na rin ɗauka yana rasu yanzu in mara yayi na ba mai ji. Don shi ta bai mu waƙa
Sai ko muna bai wani da muke
ba. Amma ka lura da kyau ko a garuruwa ya je
Ko kwanan nan Indan Musawa da ta rasu duk gidajen rediyo mun ɗauka.
sai da aka ji ko ina sai aka har tafiya ake gari ya gari a je a ga waye wanda Shata yi mawaka.
Hajiya Indan Musawa.
Har tafiya gari ya gari kuma ana yi.
Ni da wayo na nan cikin kasuwar Kaduna ɗan tare da Aligo yanzu duk inda ya zo ana ga yanan ta mai waƙa.
Eh, kai ma ka ji wani daɗi haka kawai. To kai ko wato baiwa ce ta Ubangiji, Allah kuma ya ba wannan bawan Allah, kuma har duniya ta nade ba za a daina ba. Na ga muku a wancan karo cewa ka dubi 'yan yara shekara 30 ƙasa, in ka je TikTok yanzu su ne suke barazanar ƙaunar Shata, ba su taɓa ganin shi ba.
Ba su san shi ba.
Mu in muka je muna musu magana Shata ce mu old school ne, kuma a wurin mu suka ji, amma sun fi mu san shi. To balle kuma ƴaƴansu, balle ƴaƴansu, haka makaranta na har abada. So Shata Allah ya shi daban, kuma kan ma wani ya burin cin masa balle ya zarta shi. Mu mun imani da haka. Kuma wa'azozin da yake yi daga bayan ka gama jin daɗin yi maka bayan ɗazu, za ka zo kai nazari daga ainihin ko maganar nan gaskiya ce, imanin da ke ciki. Ai ya sha faɗa, ka ji waƙa na fita daga bakin ɗan Bafulatana kamar tafsiri. Ai waƙa yake ba
Ya ce wai sai zuba waƙa yake gaba ta Alfazazi.
kamar zafi kamar ana buɗe.
Ya ce kamar ana alburda. Alburda.
Ya san abin da yake faɗa, amma sai kai nazari. Nan ka ji daɗin kiɗa ne, ka ji daɗin waƙa, wani lokaci ba ka sani ba, sai an gawa sai ka ji ab. Kuma ake ko zamba zai maka. Muna yara waƙoƙin zamba da yawa da yawa na Shata a gidan rediyo ake sa shi a ta buki. Sai da aka samu shekaru kafin aka fargama zambo yake sannan aka janye su, amma lokacin an riga an yi abin da za a yi. Saboda ya riga ya kai inda ya kai.
Sako ya riga ya kai.
So kaga kenan wato mutanen da Allah ya bawa inda ba su da yawa. Ba yanzu ka yi ka kira masu waƙan piano duka za su ke junansu.
Kamar yadda dukan mana.
Duk sun maka zambo ba su iya ɓoye shi ba. Da kai ake yi gobe sa ka ji haushi ba ma za ka rama ba, ka je ka same shi ka mai duka. Eh, ba zan mata ba kwanan baya kafin wa'annan mutane su biyu su rasu, a makawo da ɗaya Indo.
Na Indo.
Ai zagi muraran ta wato ba ake. In Shata ka bata mai rai zai maka wannan zagi, zai maka daban ne. Amma idan zai yanke ka a cikin waƙa, to insha Allah kai ma kila sai ka gama jin waƙa. Na farko baka ji sunanka ba, baka ji sunan mahaifiyarka ko naka ba, ka ji daɗin waƙa ka ce kai amma ana ma wannan sheri, sai kina ya ɗan ɗugo wani abu sai ka tuna shi da kai aiki.
Farfesa Auditi Giwa, a shugaban tsangayar fasaha na jami'ar jihar Kaduna, ya kake kallon yadda al'amura ke tafiya, musamman a yadda wasu suke ganin waƙoƙin Shata suna faruwa duk abin da ya faɗa ƙuru-ƙuru ko shekaru baya, ku yan boko kuna kiran shi intuition na abubuwan da ya kan faɗa kila kuma su zo su tabbata daga baya, ya ma ke kallon wannan?
Eh, to kaga akwai mutane da yawa da suka ɗauki ɓangare daban-daban, wanda suka ɗauki Shata a matsayin aljini shi kai ko yana huɗa da aljannu ko rauhanai, akwai su wannan makaranta ce guda ta musamman suna nan kura ka yanka su ba su tashi daga wannan bakan ba.
A matsayin aljani. Eh, ko ruhani. Na'am. Su ma kashi ne daban. Kuma kun ba su nazar, kun ba su kujerar su daban.
An ba su sun zauna saboda imanin su ne, ba ka wasa da imanin mutum.
Na.
Ko ta ina kake gabar shi. Akwai waɗanda suka ɗauka kamar mu, mun ɗauka mutum ne da Allah ya fifita shi akan sauran jama'a ta basiran waƙa.
Na'am. Ya ba shi basira da fasaha.
Eh, saboda haka zai faɗa abin da zai dace, kuma ba zai ce maka gobe zai faru ba, zai ce maka kaza zai faru, saboda duk mai ce maka gobe zai faru abin ba tashi bace. In abin faru gobe faru jibi fa. To Shata ba haka ke ba, ce maka kaza zai faru. In ya zo ya faru lokaci yayi, in bai faru ba to ba lokacin ba ne.
Bari ba.
Ka gane? Yawanci kuma za ka ga cewa to shi ba wai ya ɗauki kanshi ne a mai irin wa'annan abubuwan ba. Wani lokaci cikin waƙa ne kawai za ka ta fito. Kamar ne kamar magana idan yana habaici, in ka ɗauki habaicin siyasa na cikin waƙan, a misali, Matar Lado, Hawa Mai Tuwo.
Hawa Mai Tuwo, Matar Lado.
Yawwa.
Akan wani sana'a.
Yawwa.
Ce wai wani Allah ya binne.
Yawwa, ka gani?
Sun zuga ni sun gaza ai sai ba ta sai da ba.
To kaga To kaga har gobe ba wai kaɗai magana ce ta faɗin abin da zai faru ba, nasiha ce ta farkan philosophy, inda kai yanzu haka idan wani maka tsageranci ya zo ya faɗi, kana iya mai dariya ka mishi waƙan Hawa Mai Tuwo Matar Lado, because ya zo ya takar abin da fi ƙarfinsa. Ba sai ya zo ya fasa ya maka fashin baki ba, suna nan a rubuce nan da yawa waƙoƙin da aka rubuta su hakan nan suke. Saboda haka ba wai shekance ne bari in maka bisharar da abin da zai faru gobe ko jibi ba. A cikin waƙan za ta shiga, in gobe ta yi ya zo fa da zai amma bai zo ba, jibi zai faru, shikenan.
To waɗannan rabe-rabe na mutane da yadda suka fahimce shi Shatan, malam, ba halan ta kila ko kamar yadda ka faɗa imanin na kila wani abin ya faru a gaban su sun ga waɗanda kila ba za su yarda da shi ba, domin ko a hira da muka sa a rediyo ranar Asabar an yi hira da ita Hajiya Yalwa Shata, ta ce sun sha zuwa cikin daji fa ya tinkari kogon kuka ya shiga, kuma ya matsa cewa sai an shiga kogon kukan nan, ko ya riƙa shiga daji shi kaɗai yana farauce-farauce. Ya wannan ke kallon wannan?
To kaga dai shu'umanci daban, rashin tsoro daban. Bahaushe ya ce mukan tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Mutum da zai tashi shiga daji ba gaira babu dalili, haka kuru, dole kai da kake lafiyayye za ka ce akwai wani abu, kuma wallahi ba komai.
haka kuru, ka ɗauka
Akwai firar shi da na ji yake cewa da na san haka za ku yi, da na ɗauko jakan tsafi na.
A bikin
A bikin ƴaƴan sarki.
Mu hada bado.
Sai da mai tambaye tambaye shi ya ce ya Jakan tsafinka.
A cikin Tsanyawa ne.
Sai ya tafi da dariya ya ce a kawai ya faɗa ne. Ka gane? Saboda ai su mutane sun imani da haka. Shi mai tsubu matsafaci da kowa ɗari kowa na yi. To amma Shata bai taɓa hakan nan ba. Kai dai kawai an haife shi kafin lokacinsa. Abin da muke nufi da wannan shine abubuwan da ya hango a wancan lokaci, sai daga baya kamar da ka faɗa ɗazu, sai ya zo sai a ga cewa to ai mutumin nan tun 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 ne ke wannan abubuwa. Kaga da yanzu ne aka yi Shata da ba zai tasiri ba. A wannan zamanin na addini, na rashin haƙuri, na rashin ga ilimi ya mana yawa, ga rashin addini, ga musulunci ya mana yawa, ga rashin tsoron Allah. Ga gani kana abu yanzu zai kafirta ka. To inda a yanzu ne da wani hakira zai bishe mai duka. So za a ce wa ƙunshi wani yana sako, yana kaza, yana Yawwa.
Na sha ruwa ba laifi ba ne, Kaza ga
To amma a lokacin, kaga a lokacin ilimi bai kai ba, amma tsoron Allah lokacin ya fi.
Kuma an ce wani zamani ne turawa mulkin mallaka, kamar yadda ɗan uwanka Farfesa Bunza ke cewa an nuna abu haushe da koko da burkutu ba su da bambanci.
Ba ƙwarai da gaske a lokacin. To amma da aka girma aka zo aka gane an ɗauki addini shine rayuwa, sai kuma a lokacin sai tsoron Allah ya karanci. Shi ko Shata gaskiyarsa da tsoron Allah tun a lokacin sai za muke da yaƙinin cewa mutumin da aljanna ne. Duk abubuwan da ake kallo za ga idan ya zo ya tuba lokaci ɗaya ya shafe su. Duk darasin da ya yi shi ne sadakar jariya. Duk abin da koya ma ɗan adam na amfani ya zo na amfani da shi gaba, yana taimakon jama'a.
Tunda an ce ko ilimin ya tafi biyar kar maka lafa.
To kaji ko ya Ustaz.
Aka
To haka abin yake. Kuma so da yawa ana amfani da shi. Ko ƙauye ka ji sai ka ji malami zai ce maka haka ma Shata ke faɗa. Ni da kuina na ji Gombe kwanan nan.
Malamai da yawa suna da Suna kan hujjar Shata.
Suna kiran shi. So ce ba lada waƙan su ne? Ai waƙan su ba ne ko? Ba kowa Qur'ani suka ɗauko ba. So inda waƙoƙi suka yi daidai da wa'azi yana yi, kuma yana amfanin jama'a, kuma ana samun lada. Kuma da ni da kai da duk wanda ke kallon mu yau, inda ya tsaro Shata yau sai ya ce Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamta shi. In ka tana da shawara ba laifi ka ce Allah ya gafarta mai. In ka tana da wani sako da za ka ce Allah ya yafe masa. A kullum kwanan duniya sai an samu mutane sama da 3,000 kullum suna mai addu'a.
Shi ne wa Shata.
Gurbin kawai na sani kenan, sama da 3,000 a kullum kwanan duniya. Sai an ce Allah ji kan doctor, Allah ji kan dodo, Allah ji kan wa ya samu haka in banda Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Wa yake sarkin garin guda nawa ake mishi? Guda nawa ka sani wani za ka A cikin sarakunan na kuma wanda kake so ne ka tuna?
A manta da su.
Shata ku shi kaɗai ne sarki a waƙa Babu kamar sa, ko da an maganin waƙan Hausa shi ke zuwa maka.
Wasu na ganin cewa akan kamba mashatan nan ma kila a kai shi ma fa inda bai kai ba. A ire-iren kuma soya Farfesa, ana ganin cewa kuna kambamawa, duk da yake ana ganin cewa akwai na gaba da shi a waƙa, akwai waɗanda suka fi shi a waƙa, akwai wanda suka fi shi a daɗewa a ita harkar waƙar nan. Wasu na ganin cewa a yadda ake wai me ya jawo ake kambama shata haka?
Kaga dai shekara 60 a duniya, tun ina shekara 3 nake jin Shata. Ni ne ba fa ni ne tsoho ba.
57.
Na yi ina jin Shata.
Eh, wani abu ne ke mamaki wani a professor, kowa zai ce maka wancan yana yaro ya ji kaza, shi yana yaro ya ji kaza.
Yanzu Littafan sana a mota na. Kaga kafin san shi, kafin san Kankara, sai na san littafan su akai saboda su san Da na san cewa suna ƙaunar Shata, ne na san su muka samu.
Aka fara bibiyar littafin.
Saboda haka Allah ya sa maka irin wannan ƙauna na mutum da ma baka san shi ba, to za ka ga cewa mutane kaɗan da suke da shi. Kuma waƙoƙin da ya yi su suka sa shi ya yi wannan zarra, shi suka sa mutane duk yawansu a duniya ba su gajiya da son Shata ba. Wai ka ce min ga wani mawaƙi da ya fi shi ba nan gidan talabijin ne kuma suna kallon mu, ba zan ce ka kawo shi ba, don na ka kawo ba za ka iya kawowa ba.
To duk da ce kila ko ga irin su jan kiɗi da suka yi zafi waƙoƙi tun kafin
Ko ba yau ba ko gobe, ka rubuta waƙoƙin jan kiɗi guda 100. Duk wanda ka kira ka rubuta waƙoƙin shi guda 100 a jere, ko da maimai.
Ko da a yi ta a maimaita.
Ko da a maimai, ka kusan da in waƙa Bello Mai Tama kaɗai sun kusa 300.
Daban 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 daban.
Da shi Shatan kaɗai ya yi na mutum ɗaya. Saboda haka ma'ana nan abin da ke nufi, wato in Allah ya fifita ka, fifita ka. Kuma duk mai son Shata sai ba za ka saurare shi ba. Da wanda ba Bahaushe ba, da wanda yake Bahaushe, da wanda in dai ya ji sai ya ce wannan irin waƙa ce.
Kamar yadda ake ba da misalin cewa Kanar Dauda Suleiman ya nuna shi bai ma son waƙoƙin Shata, bai ma son ganin shi.
Yawwa. Nan take sai kuma gashi.
Waƙa ta zo.
Ta zo.
Har ana riƙe shi
Har yi da sai ya cire a lokacin. To haka abun yake, ko wallahi ba tsafi ba ne. Wa in aka shi makaɗi ko mawaƙi in ya taɓa maka inda kake so, da ko kai malami ne, wala ka tashi kana tsuma kana mashi abin da yake so. Kuma Shata ya sha faɗa ko a cikin waƙar Lami Shagamu, na san abin da zan ma yaro ya tashi ya min kyauta, na san abin da zan ma babba ya bani abin da nake so. Ya san cewa Allah ya bashi wannan basira. Ba tsafi ba ne, ba komai ba, kawai sanin jama'a ne, ya san abin da zai yi. Kuma kada ka manta, Shata akwai raha, akwai barkwanci. Duk ɗan adam komai malintarsa yana son mai raha, yana son mai barkwanci, sai dai shi ba zai iya ba. To kuma in kai na tsaye da waƙar za ga cewa haka ɗin ne, wani lokaci idan yana jin raha sai ma ka rasa ta ina ya bullo. Kai sauraron waƙar Sarkin Fada Anas. Alex dai sarkin fadan ɗan Eh, ka raha ce kawai tsantsa.
Ɗan Kabo.
Sauraron waƙar Bala Gaya Bala Kuturu.
Ga ta balan gaye balan barde.
To, ka gane? In ka duba wato in ya shirya raha abokanansa yake ma tsiya, kuma za ga kayi mai daɗi. Sai Hassan Sarkin Dogare.
Ce ku kiyaye shi ba.
To, Ya ga a wai abu shirin ya ɗauko doki guje ya shiga ya rakuɓe.
ƙarfin doki gare.
Zato na rumfa ake da sarki zai shiga, a ƙasa sai na ga kofatai. Sama na ga idon mutum, na fita na sheƙa guje, zato na ifiritu ne na kwalba da yake fita. Ma'ana kai da ni in ba ka karanta labarin da rubuta ɗaya ba, wala baka san me ifiritu.
Wato alfu laila wa laila ke da ka fasara.
To ka shata ya ga kan da ya san shi. Saboda magana ifiritu na kwalba da ke fita, ka ce wa wayan shi. To mu mun karanta a lokacin, muna karanta shi har yanzu, mun san cewa akwai shi. To kaga kenan akwai ilimi da a cikin waƙa, a cikin raha ake tura maka in baka sani ba.
Farfesa, hirar da tamu ba za ta tsaya haka ba, saboda na san mako yayi masu kallon mu da suke turo mana saƙonni a irin su Oga Abu da mai kantin sauƙi ya ce su kan sun ga Shata ido da ido, sun ga irin waƙe-waƙensa. Bala Komanda Bakuri ya ce to ai Jos dama wurin zuwan Shata ne. Alhaji Ismail Mabo SMB namu na nan Liberty ya ce to yana mana fata alkhairi da kasancewa da Farfesa a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri. To Farfesa, yana za mu yi sallama da kai a nan, kila za mu dora a shiri daga ganin cewa ba mu ma tambayo yadda ka ambaci zuwan ka kare ba, ka ɗauka kuma a shegari ne ko wani abu makamanta haka. Za mu ɗora cikin shiri daga tare da Farfesa Auditi Giwa na Jami'ar Jihar Kaduna, a shugaban tsangayar fasaha na Jami'ar Jihar Kaduna ko farfesa a harshen Ingilishi. A madadin dukkan waɗanda suka tsayi wurin ganin wannan shiri ya zo muku, a kuma da haka muke mika ta'aziyya ga iyalan Shata da sauran ma'abota wannan shiri, musamman Alhaji Hassan Hadi na Kano da kuma Abba Malam Usain Dogo Mai Goro da ya ɗauki ne wurin haɗa mu da farfesa. To dukan ku muna muku fatan alkhairi. Najib Mustapha Bawa Tsafi ke cewa mu kasance lafiya.